Fasto, ka ɓallo ruwa.
Billahi
Fasto, ka ɓallo ruwa. Wallahi ka gama cin kasuwa a Najeriya. To zaman lafiya ya ƙare. Duk wanda ke tunanin wai cewa akan wannan kadiyar za a yi ƙone-ƙone, Allah ya sa a ƙone duniyar ma gabaki ɗayan ta, gwara duniyar ta ƙone, mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsira. Wanda ke tunanin akan wannan kadiyar wai ba za a yi zaɓe ba, Allah ya sa an gama zaɓe kenan daga nan har ranar tashin alƙiyama, in dai mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai tsira. Billahi lazi, duk abin da zai faru ya daɗe bai faru ba. In har yau a ƙasar nan za a iya zagin wani banzan bazara iskar damuna, a kama mutum a ɗaure, a ce wai saboda an zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai musulmi mu lallaba, Allah ya tsine wa lallabawar albarka. Allah ya tsine wa lallabawar albarka. Shi wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi tallahi, ko hukuma ta kama shi ta hukunci a kansa, ko kuma wallahi tallahi mu za mu hukunci a kansa.
Gaskiya ne.
Domin rayuwar mu ta kare, mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsira, mu shine zaman lafiyar mu. Kasancewar Annabi Muhammadu, kasancewar Annabi Muhammadu, kasancewar Annabi Muhammadu shine annabi mu. Wallahi ba za a taɓa manzon Allah mu ƙyale ba. Wallahi ba za a taɓa manzon Allah mu ƙyale ba, domin ba mu taɓa Annabi Isa ba. Ba za a taɓa Alƙur'ani mu ƙyale ba, domin ba mu taɓa Injila ba. Ba za a taɓa addinin Musulunci mu ƙyale ba, domin ba mu taɓa Kiristiyaniti ba. Ba mu taɓa muku addinin ku ba, kar ku taɓa mana namu. Ba mu taɓa annabin ku ba, kar ku taɓa mana namu. Kuma ba mu taɓa muku littafin ku ba, kar ku taɓa mana namu. Wallahi mun ba da jinin mu akan Annabi Muhammad. Kuma duk wanda bai ji wannan abin a cikin ransa ba, to ya tabbata shi babu imani a tare da shi.
Gaskiya ne.
Kuma ba a cikin mu yake ba. Saboda ka ba wani wanda zai zo ya ce wai musulmi su yi haƙuri abu a Allah ya tsine wa haƙurin albarka. Hankalin ma Allah ya tsine masa albarka. Wallahi duk abin da zai faru ya daɗe bai faru ba.
Gaskiya ne.
Wato matsalar ku zaɓe ne, ba Annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Matsalar ku dukiya ce, ba manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Matsalar ku yayan ku, ba manzon Allah ba. Matsalar ku rayuwar ku, ba manzon Allah ba. Annabi Muhammad ya ce: la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabbu ilayhi mimma suwa. Ɗayan ku imaninsa bai cika ba, bai da imani, sai na fi soyuwa gare shi min malihi, daga dukiyarsa, wa waladihi, da iyayensa, Wa walidihi, da yayan, wa walidihi, da iyayensa, wa waladihi, da yayansa, wannan su ajma'ina, da mutane baki ɗaya.
Wa walidihi.
An daɗe ba ɗauke wuta ba, za a hana mu isar da saƙon manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama?
Ina.
Wallahi in duk duniya za mu kare jama'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutuncin shi ya tsira, mun yadda, mun amince. To Allah jama'a, ga fatawa nan a buɗe take, duk wanda ya ga wannan mutumin ya kashe shi.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya gan shi ya kashe shi. Ni ne na riga na yi wa Allah alƙawari, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, in har hukuma bata hukunta shi ba, wallahi sai na hukunta shi.
Gaskiya ne, mu ma haka ne.
Kar Allah ya sa ku yi, ba ku yi shiru ba. Kar Allah ya sa ku yi. Wallahi duk inda muka haɗu da shi, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ya bar duniya. Kuma ba shi ba, wallahi ko gobe ni ya kuskura ya taba mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi sai mun kashe shi.
Ƙwarai da gaske.
Wallahi sai mun kashe shi. Tunda mu a addinin mu na Musulunci, ko musulmi ne ya taba manzon Allah sai an kashe shi, ko ya tuba, balantana wanda bai cikin mu.
Gaskiya ne.
Je kai naka ka bar mu da namu. Je kai naka ka bar mu da namu. Mu na Annabi Muhammadin. Ba a taba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gafara mu wallahi.
Gaskiya ne.
Ba a taba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ga walwalar mu. Da ka gan mu cikin kunci da damuwa, an tabo mai gida Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
In har kai zaka kare mai gidanka, to dole ne mu ma mu kare mai gidanmu.
Gaskiya ne.
In har kai zaka tsare mai gidanka, dole mu tsare mai gidanmu. Jama'a, waye mai gidanmu?
Annabi Muhammad.
Jama'a, waye jagabanmu?
Annabi Muhammad.
Waye abun koyin mu?
Annabi Muhammad.
Wa muka tsaya a kansa?
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ya ku bayin Allah, maganar manzon Allah ba magana ce ta wasa ba, ba magana ce ta wasa ba.
Gaskiya ne.
Idan kana so ka gane waye Muhammadu Rasulullah, to ka je ka duba kalmar shahada, la ilaha illallah, sai ne Muhammadun Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To idan ka duba la ilaha illallah, adadin haruffan da ke cikin la ilaha illallah, to idan ka zo Muhammadun Rasulullah, su za ka gani.
Allahu akbar.
Su za ka gani. Kaga la ilaha illallah, muna da lamalu, muna da aluja la, muna da alu uku la, muna da lamalif huɗu, muna da haƙuri biyar, inna shida, alifun alu kenan, muna da lamalu bakwai, muna da aluja takwas, Allahu tara.
Rafi yake.
Lamalu 10, haƙuri 11. To idan ka zo za ka karanta Muhammadu, mimun ɗaya mun jaye kenan, ha ƙarami biyu, mun jaye uku, dal huɗu, Muhammadu, ra biyar, Rasulullahi, wannan sinin ɗin Shida, wawu bakwai, lamun takwas, Allahu alu tara, lamalu 10, haƙuri 11.
Shida.
Wancan ya baka 11, wannan ya baka 11. Hatta suna Allah daidaita kansa yake da Annabi Muhammadu. Sai a taba mana manzon Allah, jama'a, mu ƙyale? Jama'a, sai a taba Annabi Muhammadu mu yi shiru? Jama'a, sai a taba mana annabin mu mu kwanta mu yi bacci?
Wallahi ne.
Fasto, ka ballo ruwa, wallahi ka gama cin kasuwa a Najeriya. Wallahi ka gama cin kasuwa a Najeriya.
Gaskiya ne.
Ka gama tafiya a Najeriya.
Gaskiya ne.
Ba kai babu shiga coci.
Gaskiya ne.
Ba kai ba zuwa wedding, wato daura aure. Ba kai babu zuwa jana'iza. Kai da kwanciyar hankali har tashin alkiyama.
Mal'uni.
Allah ya tsine masa albarka.
Mal'uni.
Masu goyon bayansa, Allah ya tsine musu albarka.
Mal'uni.
Masu jin daɗi da abin da Allah ya tsine musu.
Mal'uni.
Masu cewa a lallaba a yi haƙuri, Allah ya tsine musu.
Mal'uni.
Masu tsoron kar a yi tashi hankali an taɓa manzon Allah, Allah ya tsine musu.
Mal'uni.
Inda ya yi karatun, Allah ya tsine ma wurin albarka.
أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا.
Kun ji inda muka samu hujja. Allah ya ce aina ma su kifu, duk inda muka gamu uku zo mu kama kan utulu ta katila, mu kashe ka kashewa. Duk wanda ya taɓa manzon Allah, wallahi sai mun kashe shi. Duk wanda ya taɓa manzon Allah, wallahi sai mun kashe shi. Wallahi duk wanda ya taɓa manzon Allah, ko namiji ko mace, ko babba ko yaro, ko dan birni ko dan ƙauye, wallahi sai mun kashe shi, ko musulmi ko kirista. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ko shugaban kasa zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi sai ya bar duniya, wallahi sai ya bar duniya. Kuma muna yaba wa kiristoci da ba su goyi bayan wannan ta'addancin ba.
Gaskiya ne.
Muna yaba musu, domin akwai kiristoci na amana masu son zaman lafiya. Muna kira da babban murya, Allah subhanahu wataala ya kaddara za mu zauna a ƙasa ɗaya tare da ku. A tsarin Allah, Allah ya yi cewa za ku yi Christianity, mu kuma za mu Muslim. A ƙa'idan ba mu taɓa addinin ku ba, kar ku taɓa namu. Kuma mu addinin mu ya hana mu taɓa ku. Annabi Isa, duk wanda ya zage shi sai an kashe shi. A cikin mu, mu musulmai, ka zo ka zagi Annabi Isa, wallahi sai mun kashe ka.
Gaskiya ne.
A cikin addinin musulunci, in ka zagi Annabi Isa, sai mun kashe ka.
Gaskiya ne.
To ballantana kuma kai ba musulunci kake ba, ka zo ka zagi fiyayyen halitta, farin jaka da babba dan babba, shugaba jagaba na kan gaba, Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da Allah jama'a, duk mutumin da ya ƙara wani posting, ba za a yi zaɓe ba, so ake a turo sojojin Amerika, a turo sojojin lahira.
Gaskiya ne.
Idan akwai sojoji daga lahira, a turo su.
Gaskiya ne.
Za a sa kafiyu, ba za a yi. Allah ya tsine wa zaɓen albarka.
Amin. Mai tashin duniya.
Ai tashi kiyama mana gabaki da.
Gaskiya ne.
Muna da asara ne?
Babu.
Mu al'ummar Annabi Muhammad muna da asara ne? Don girman Allah, Amerika ta da bata turo sojoji ba.
Gaskiya ne.
Ku ga mun daɗin da muke ji a cikin wannan rayuwar. Za a yi ƙone-ƙone, za a yi kashe-kashe, za a fasa zaɓe. O kai, zaɓe ne ke gaban ka ba Annabi ba? Zaɓe ne ke gaban ka ba Annabi ba? To mu mun ba da ranmu saboda Muhammadun Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mun fasa zaɓen saboda Muhammadun Rasulullah. Jama'a, muna da wani zaɓaɓɓe ne fiye da Annabi Muhammad? Muna da wanda ya fi cancanta fiye da Annabi Muhammadu? Yanzu jama'a, sojan Amerika za mu ji tsoro ko Allah?
Allah ya
Soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za mu riƙe ko tunanin zaɓe? To duk wanda ya muku wannan fasa, ku yi blocking shi.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya muku wani post akan a lallaba kan manzon Allah, ku blocking shi. In jarida ce, ku daina karanta ta.
Gaskiya ne.
Wannan post is wanted.
Gaskiya ne.
Duk inda aka gan shi, dead or alive, a zo min da shi.
Gaskiya ne.